Yanzu dai hankalin jama'a ya koma sama bayan da shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Godswill Akpabio, ya bayyana cewa matsalar tsaro da ake fama da ita za ta zo ƙarshe cikin makonni 2 kacal bayan zaɓen 2027. Sanatan ya yi wannan bayani ne yayin ƙaddamar da hedikwatar hukumar tattara haraji ta ƙasa, inda ya danganta ƙaruwar matsalar tsaro da yanayin siyasar da ake ciki gabanin zaɓe. Ya kuma ƙara da cewa gwamnatin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu na ɗaukar matakan da suka dace kan tsaro, tare da sukar masu adawa da gwamnati da cewa suna ƙara dagula al'amura maimakon bayar da mafita. Sai dai kalaman sun tayar da ƙura a faɗin ƙasa, musamman a kafafen sada zumunta, inda wasu ke zargin gwamnati da gaza magance matsalar tsaro, yayin da wasu ke ganin akwai sakaci ko kuma rashin ɗaukar mataki mai ƙarfi. Wannan muhawara na ƙaruwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da nuna damuwa kan hare-hare da asarar rayuka, ciki har da rahoton wani harin soji da ya yi sanadiyar mutuwar fararen hula sama da 100 a Borno. DW Hausa, Usman Salisu.
DW Hausa, Hausa, Hausa.